Ka zo nan kusa.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. ‘Yan uwa masu albarka da Allah ya haɗa fuskokin mu a wannan babbar jami'a, jami'ar ubanmu, kakanmu, malaminmu, mai tarbiyyarmu, marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, alaihi rahmatullah. A munasabar wata haɗuwa wanda mai gabatarwa ya yi bayani ba sai na maimaita ba, cikin fafutuka da al'ummar musulmi musamman na wannan ƙasa, sassansu da ɓangarorinsu suke wani yunƙurin da ke nuna wata farkawa zuwa mataki na gaba na imani, daga nan har inda Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe mu da kaiwa tun a wannan rayuwar ta duniya kuma har ranar kiyama. Sannan wannan addini na musulunci mu ƙara fahimta cewa addini ne na Allah, ba hannuna a ciki babu naka. Gata aka yi mun kuma gata aka yi maka da na tsinci kaina cikin wannan addinin, kuma gatan da babu wani gata irin sa. Mu gane girman abin sosai, riko haka lagalaga, sai inda ba mu da wani uzuri da ya dame mu, sannan za mu tuna da musulunci ko za mu yi aikin da musulmi aka san shi da shi. To mu tashi daga wannan lokacin laba-laba ya riga ya wuce, lokacin shawarwari ya riga ya wuce. Rayuwarmu tana tafiya kowane lokaci, maƙiyanmu suna ƙara ƙarfi ta kowace hanya. A irin haka babu lokacin wargi, babu lokacin wasa, babu lokacin sakaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya zama mana gata, ya ba mu wannan addinin, ya ba mu littafin addinin wanda babu littafi kamar sa.
Ya zaɓar mana manzo mai tarbiyya wanda ba a taɓa zaɓar wata al'umma irin wannan manzon ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa da wannan manzon nasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab.
كذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا.
Na'am.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Siratallah.
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, kuma kamar haka muka saukar maka da wani ruhi daga cikin al'amarinmu. Manzon Allah sallama bayan darajar da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa da ɗaukakar da Allah ta'ala ya masa da fifita shi akan dukkan sauran talikai, kuma ba a tsaya a nan ba, Allah yake gaya mana wannan addinin na shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake saukar da shi kuma yake karantar da shi annabin domin ya isar da saƙon zuwa ga bayan Allah. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. من saukan maka da wannan alqur'ani, mun saukan maka da wannan addini. Allah ya kira shi ruh, kuma ya faɗi cewa kafin saukar da wannan littafin ma kunta tadri mal kitab wal iman, baka karanta ko ka san wani abu da ake ce ma rubutu ko ka ba. Shi kansa imani din kafin mu saukar maka da shi baka da masaniya a kansa sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce walakin ja'alnahu nuran, sai dai mun sanya shi ya zama wani irin haske min amrina daga cikin al'amarinmu. Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha min ibadina, sai dai mun sanya shi ya zama wani haske da muke shi muka so su shi daga cikin bayanmu. Allah subhanahu wa ta'ala kenan da addinin da littafin addinin da wanda ya zaɓa ya karanta da addinin da sauran wayanda aka umarce shi isar da addinin zuwa gare su duka gaba da kayansa ne. Abin da ya wajaba a kaina ya wajaba a kanka da mu baki ɗaya shine wajibi mu yadda ta haƙiƙa da addinin ko mu tashi mu koye shi domin mu yi shi a ilmance, ya zama mun bi Allah subhanahu wa ta'ala, mun bi karantarwar manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama ala basiratin an ilmi, muna tafiya idan mu buɗe ba tare da ba da ƙofa waɗansu ra'ayoyi masu ra'ayoyi su shigo ba. Da ra'ayin mai ra'ayi zai shigo kuma ya yi amfani ya yi tasiri, Allah ya kalle shi, to ai da babu ma buƙatar turo wani manzo, da sai a bari kowa ya wasa kwakwalwarsa ya abin da ya ga dama. Allah ya ce na hadi bihi man nasha min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Haƙiƙa ya ma'aikin Allah, kana karantaswa, kana wa'azantarwa, kana nusarwa Tafarki wanda yake miƙaƙƙe, siratullah, tafarki irin na Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, wanda Allah shi ne mamallakin sammai gaba ɗaya da abin da ke ciki, wa ma fil ard, da kuma abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya. Ala ila Allah tasirul umur. Ko saurara ya ku bayan Allah, al'amura gaba ɗaya wurin Allah suke komawa. To dama kamar da bayani ya gabata, kafin zuwan iyayenmu, shugabanninmu, jagororinmu, gashi kuma Allah ta'ala ya kawo su, don haka filin dama nasu ne. Muna musu fata alkhairi. Allah ya ci gaba da shigowa cikin lamarin su, ya kama hannun zuwa ga abin da yake so kuma ya da shi. Allah ya ba mu ikon yi wadda ta wajaba a kanmu kamar da Ubangiji ya karantar da mu a cikin wannan addini na musulunci. So kuma Allah ya ba su ikon sauke nauyin mu da ke kansu, a gudu tare a tsira tare. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wannan ma sai ka tattaro duka ka bada. Ai wannan ba ka tafi.
Duk yadda muke da kai.
Wancan ɗin sai na
Zan rage maka shi ya ƙara da.
Masha Allah. Na saurara gaban majalisa Kaduna, Shehin Malami Sheikh Aliyu Abdullahi Talax daga Zaria, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Malam yana cikin gabatar da nasiha sai ga shigowar waɗanda muke saurare, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, shugaban haɗin kan ƙungiyoyin ahli sunna na Garba Ifriqiya, Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Balalau ya shigo wannan babban masallaci, wannan jami'a ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kanshi. Shugaba, muna maka barka da shigowa. Tare da shugaba akwai shugaban majalisar malamai na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo. Tare da shugaba akwai shehin malami masanin usulul fiqh, Fadilatu Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Dakta, muna maka barka da shigowa a wannan jami'a mai albarka. Tare da shugaba akwai sakataren majalisar malamai na ƙasa, shehin malami Sheikh Gambo Kyari daga Maiduguri. Tare da shugaba akwai babban daraktan majalisar, shugaban ƙungiyoyin majalisar Shehu Malami Injiniya Mustapha Sidi, National Director, muna maka barka da shigowa. Akwai babban darakta na education na wannan ƙungiya mai albarka, ɗaya daga cikin manya-manyan malumanmu masu wa'azi a wannan ƙungiya mai albarka,